Sun ce kaza ne ya tsare su, to shikenan, rashin zuwan ku Allah ya muku gafara. Sai ya bassu da Allah da baɗinin su. Eh, manzo Allah alaihi salatu sai ya amshi zahirin su, wastaghfara lahum, sai ya roƙan masu Allah gafara, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, sai ya danganta zukatansu zuwa ga Allah. Inda gaske ne Allah ya sani, in ma ba da gaske ba ne Allah ya sani, shi yasa hukuncin da zai musu. Hatta ji'tu, mai ba da labari Ka'ab bin Malik ya ce, har inda na taho zuwa ga manzon Allah. Falamma sallamtu, yayin da na yi sallama, manzon Allah sai ya ɗago kai sai ya kalle ni. Tabassama tabassumul muqtabi, sai manzon Allah ya mun irin wata murmushi na irin ana fushi da kai. Ka san akwai murmushin daga ganin ta ka san irin na ana fushi da kai ne. Manzo Allah sai masa murmushi irin murmushin wanda ake fushi, wanda yake cikin fushi. Sun makala, sai manzo Allah sai ya ce, ta'al, taho. Faji'tu amshi, sai na taho ina tafiya ina rara gefe, hatta jalastu baina yadai, har inda na zo gaban manzon Allah sai na zauna. Har inda na zo gaban manzon Allah alaihi salatu wassalamu na zauna. Fakala li, sai manzo Allah sai ya ce mini, ma khallafak, menene yasa ka saba fitan nan? Me ya hana ka bin mu yaƙin Tabuka ya ka? Alam takun qad ta'abta zaharak, ashe ba ka siya raƙumi ba? Ashe ba ka siya raƙumi ba? Zahar shine raƙumi, zuhran shine jam'in shi. Raƙumi wanda ka siye shi kana hawansa, taguwa haka wanda kake hawa. Qala qultu ya rasulullah, sai shi Ka'ab sai ya ce, ya rasulullah, inni wallahi law jalastu inda gairik, na rantse maka ya rasulullahi da Allah, da a gaban waninka nake ba kai ba, min ahli duniya, daga cikin mutanen duniya kowaye, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakati, wallahi da sai da ni sai na nemo wa kaina mafita, min sakatihi, daga fushinsa, ma'ana na san ta inda zan kare kaina a wajensa, bi uzurin, da uzurin da idan na yanko na shimfiɗo na tsara mai zance, wallahi dole ya yadda. Laqad utitu jadlan, dan ni daga cikin baiwan da Allah ya mini, ya mun baiwan iya magana na kare kai. Kuma har yanzu ka sa akwai irin wayannan a cikin mutane, ko ba su da loya a kotu za su fita. Eh, ai kaga an yi Shehu Jaha ko labari ne. Ka ji shi da mai bin shi bashi ya ja komo shi wajen alƙali. Ya ce ya zo kai kawo ƙara wajen alƙali, Shehu Jaha ya kuɗi. To aka ce ya je ya kira shi, in ban manta ba haka. Da ya je kiransa sai ya ce mashi, to shi yanzu shi bai jin daɗi. Shi Shehu Jaha sai ce, ni ban jin daɗi, saboda haka ina jin sanyi, sai dai ka aro min bargonka in rufe da shi. Ya ce, to bari in je in ɗauko maka. Ya je ɗauko bargo, Shehu Jaha ya lulluɓa da bargo. Sai ya ce, to kuma ba zan iya tafiya a ƙafa ba, sai dai ka aro min jakinka. Ya ce, to bari in je in ɗauko, ni dai sai an je kotun nan yau. Aka je aka ɗauko jaki ya hau. Aka zo kotu, Shehu Jaha ya sha tsaye ga mai kawo ƙara. Kai mai kawo ƙara, mai ƙara ke ce, kuɗi na ne na bashi aro ya riƙe min, ranka ya daɗe. Sai Shehu Jaha aka ce, me ka sani game da wannan? Sai ce, ranka ya daɗe, baka san wannan mahaukaci ba ne? Ai ba an sa abu nan da ba an sa ƙaran mahaukaci, wannan mahaukaci ni ne mahaukaci. Alƙali ce, a dakata, me yasa ka ce mashi mahaukaci? Ta ranka ya daɗe, ai shi wannan komai nashi ne, bargon nan yanzu zai ce nashi ne. Sai ce, to da naka ne? Ya ce, ranka ya daɗe, ka gani ko? Kaga jaki nan da na taho akan shi, wallahi zai iya cewa nashi ne. Ce, wallahi ranka ya daɗe, nawa ne. Alƙali ya ce, to lallai wannan bai da To akwai ne irin wannan wanda in dai shari'a ta haɗa ka da su, sai dai Allah ya isa. To kar mutum ya zama kai mun karatu a kutul farida ko? Eh, mutum da Allah ya bashi fasahar zance, kar ya maida wannan ya zama masa makami. Walakin ni, sai ya ce, sai dai ni in ji Ka'ab bin Malik, wallahi na rantse maka da Allah, laqad alimtu, haƙiƙa na sani cewa la in haddastuka al-yawma haditha kadhib, ya rasulullahi, idan ne maka wani zance na ƙarya, tarda bihi, da in faɗa maka shi ka yarda da zancen, anni, daga ni, la yushikanna Allah, Allah ya kusata an yuskhidaka, Allah ya kusata ya fushi da kai, alayya, a kaina. Allahnka zai iya fushi da kai a kaina, in zamo dalilin da Allah zai fushi da kai, ya Rasulullahi, ban yadda ba. Kada ya zo in shiryo ma ƙarya ka yadda da ƙaryan, kuma Allah ya fushi da kai akan wannan. Wa in haddastuka hadisa sidiqin, idan ko na faɗa maka gaskiya, tajidu alayya fihi, ranka ya ɓaci, kai fushi, ka samu damuwa akan wannan zancen da na faɗa maka na gaskiya, to inni la arju fihi uqbal.